Mai girma Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero CMG CBE ya hana karuwanci a ƙasar Kano dukanta. Ranar Juma'a 14 ga watan Mayu, bayan an fito daga masallaci, sarki ya umarci jama'a da saurarawa kaɗan. Sarki ya fito waje sai ya ce, "Jama'a, na gaishe ku, babba da yaro, amma bayan gaisuwa, al'amarin mata na wajen ɓarna a yanzu ya yi yawa ƙwarai da gaske, amma kullum abin daɗa ƙaruwa yake yi. Domin haka na umarci kowane waliyi wanda duk ya san akwai walittakar wata mace ta rataya a kansa, to ya yi mata aure don Allah don Annabi, ya kuma kiyaye ya riƙa kula da kyautata zamanta a gidan mijinta domin taimakon addini. Sauran mata kuwa waɗanda suke zaune domin fasikanci kurum, to su ma na hore su da su yi aure kafin nan da kwana 7. Duk karuwar da aka samu bata yi aure ba kafin nan da kwana 7, to dama ta san inda za ta shiga, ko dai ta yi aure ko kuma ta bar gari na. Haka kuma duk wani namijin da yake da gida inda karuwai suke, to ya yi musu aure ko kuma ya san yadda zai yi da su. Amma idan kafin nan da kwana 7 aka samu labari akwai karuwai a gidansa, to ya rasa gidan kenan. Za a ƙwace gidan a sayar, in ya so shi ma ya san inda za shi. Bandai da ya gina gida a ƙasata domin mata su taru su yi fasikanci." Mun samu labari ashe tun kafin sarki ya yi wannan doka, sai da ya sa aka rubuto masa yawan dukkan karuwan da zawarawan da ke cikin birnin Kano, na fuska-fuska, na Fage da na Sabon Gari da na Tudun Wada. Kowa na mamakin dalilin yin haka. Da aka gama, bayan an natsa, sai sarki ya yi wani jawabi, wannan jawabi a masallaci. Mun ji ran nan da daddare ko ina a cikin birni, sai wakilin kowace fuska ya sa aka yi shela, aka faɗi abin da sarki ya ce. Wani ya ce mana a lokacin da aka yi wannan shela a Fage, babbar hedkwatar karuwai a ƙasar Kano duka, an ga abin mamaki. Kafin mai shela ya rufe baki, yara dubbai sai suka taso yau yu da tubali suka faɗa gidajen karuwai da jifa. Haka ma aka yi a cikin birni. An ce ba don 'yan gadi sun kashe wannan wuta ba, da har ɓarna sai an yi. 'Yan gadi suka riƙa yawo suna cewa ba dukansu aka ce a yi ba, aure ne. A Sabon Gari kuwa, matan da suka ga ba a waiwaye su ba, sai suka fara ɗaga kai suna cewa wai ai Sabon Gari ƙasar gwamnati ce, su ba ruwansu da wannan shela. Can fa shela ta kai gare su, nan da nan sai naɗe gadajen ƙarfe da su gidan sauro da tarkacen ɗaki. An ce a ranar da kwanakin nan 7 suka cika, sai aka baza dogarai da 'yan gadi suna bi gida-gida suna ƙarasa koro 'yan ɓarɓashin karuwan da suka rage. Malam, yanzu Kano na nan na tajin-tajin, duk inda ka zaga sai ka ji ana wannan magana. Waɗansu karuwan ma har sun gudu tuni, waɗansu zuwa Ikko, waɗansu Ibadan, waɗansu Jos, waɗansu Zaria, Kaduna da sauran ƙasashe. Duk inda suka ga karuwa yanzu a Kano, sai ka ji yara suna tonanta, suna cewa ga aure nan, ga aure nan. Mun ji an ce dukkan karuwan da suka gudun nan, lalle ba a san lokacin da suka bi dare suka zirare ba. Wai an ce 'yan gadi na tashar mota da waɗanda ke can kan hanya su lura, kowace mace in dai ba da mijinta aka ganta ba, kada su bar ta ta tafi. Tilas ta dawo a bata takarda ko a haɗa ta da dogari ya kai ta garinsu in ta Kano ce. Wani ya ce in mutum ya je Fage, sai ya zaɓi santaleliyar mace, ya miƙa sile 2 da ɗan goron malami, a cikin minti 1 an ɗaura aure. An ce waɗansu matan sai ka gansu suna waiwaye waiwaye, wai ko za su ga idon sani ya zo a ɗaura aure. Waɗanda ba su sami ma'auri ba ga su jurum sun yi tagumi, Ido ya raina fata. An ce auren da aka fara ɗaurawa sun doshi 500.